أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهد الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. Amma ba'd, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Wannan saƙo ne zuwa ga Izala da kuma 'ya'yanta. Saboda yanzu mun ga cewa Izala, mu kuma kullum muna so mu ga mutane cewa ita sunnan Allah a doron ƙasa shine da ya faru da na baya shi zai faru da na gaba. Mun tuna lokacin da Izala suka fito suna yi da gaske, suna yaƙan shirka da bid'a da sauransu. Ba za mu manta ba, har Sheikh Mahmud Gumi ya rasu, Dahiru Bauchi yana masa gyaran Larabci. Wannan shine. To kaga su ma yanzu Izala sun koma gyaran Larabci kenan. To kun ga shi abin da ya samu ɗarika shi ya samu Izala. Saboda haka mun ga sun koma gyaran Larabci, sai da mun san yanzu dai Izala ba ta iya buɗe littafi da karatu. Amma ta yi karatu ba za ta yi aiki da karatun ba. To kaga Izala kuma ake magananta. Wannan na ga wasu suna ta raddi na Larabci akan nahmadahu da nahmaduhu. Wallahi labarin wani mutum zan bayar. Wajen wata 3 da ya wuce wani ya kira ni daga Kaduna. Muka gama gaisawa kaman waliyi wannan mutum. Muna gama gaisawa sai ce, malam, akwai wasu ɗan gyara da yake gani a cikin da'awar, kuma zai fara ta kaina. Sai ya ce, to bismillah, ina jin ka. Sai ya ce mun, malam, a wajen khutuba kana cewa nahmada kuma asali nahmadu. Sai ya ce, kaga wannan kawai, to za a samu wasu daga cikin jahilai su ce za su yi maka raddi a kansa. To tsakanin da Allah ni ban taɓa ɗaukan cewa wai ɗan Izala shi zai raddi akan wannan ba. Ban taɓa tunanin cewa ɗan Izala zai na raddi akan nahmada ko nahmadu ba. Ban taɓa tunani ba. To na nima nan ban shiga ba, ban same shi ba. Na son gaya masa ce, to kai ba ka zama wali. Ga abin da kai tunani zai faru kuma gashi ya faru. Wasu sun fito wai suna gyaran Larabci. Ba muka ji mutum ya fito yana ce maka karatun ka nawa, a ina kai karatu, kaza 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 kaza. Wannan fa amma Sheikh Sama'ila Idris wanda ya fara wannan da'awa, lokacin da ya zo ya yi wata karatu, wasu mutane suka ce, kai malam, karatun ka ɗin nan baka bar kowa ba, muna so ka faɗa mana waye malamanka, a ina kai karatu, kaza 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 kaza. To yake malami ne mai tsoron Allah, sai ce shi mai neman gaskiya bai buƙatan karatu da yawa. To ala ayi hal, wannan shine abin da ya koma. Izala ba ta karatu, in kuma ta yi karatun ba za ta yi aiki da shi ba. Saboda haka mu ba za mu iya zuwa muna kula wani kare da za a aiko ba, kannukan dimokuraɗiyya, ba za mu kula ka ba. Idan kana so ka yi magana mu amsa ka, to a cikin ƙa'idojinmu shine ya zama masallacin naka ne na kanka ko ubanka ne ya gina maka. Amma idan ƙungiyar Izala ta gina maka masallaci ko ta siya maka mashin ko ta siya maka mota, to idan mun zo muna magana akan abin da ƙungiyar za ta ke ciki, in kai magana ba za mu kula ka ba. Don mun san wallahi har ga Allah ba za ka yi mana adalci ba, ba za ka iya yi ba. Amma ka gina masallacinka, makarantanka, kana cin gashin kanka, kai ba karen wani ba ne, to in kai magana za mu iya kula ka. Kuma sannan matsalar da Izala ai ba matsalar karatu ba ne. Sun ce kitabu wa sunna, mun ce kitabu wa sunna. Ku buɗe mu karanta mana mai amfani da shi, ba shikenan ba. To na sha gaya wa mutane da muke tare da su cewa karnukan da za a fara turo mana a duniya akan wannan da'awar namu su ne 'yan Izala. Sai da lokacin da aka ce yau an waye gari babu dimokuraɗiyya, na rantse da Allah kuma kun sani babu Izala. Sai dai a da izalan asali, izalan su Mahmud Gumi, izalan su Sheikh Sama'ila Idris. Amma izalan na wa'annan yanzu wallahi babu, ta wuce.
To shi yasa mu ƙa'idar mu kenan. Ko kuma wani malami 'yan dimokuraɗiyya suna gina masa masallaci ko su biya masa aikin hajji da umara. In ka zo kana mai magana akan da'awan, ba za mu kula ka ba, don mun san ba za ka yi mana adalci ba. Sannan akwai magana da wasu suke mai hatsari. Na ji wani yana cewa wai shigo da irin wa'annan sunna kaza kaza. To kaga yanzu sunnan mata koma shigowa ake yi ko? Wata in baka je ka yi rijista a ƙungiyar Izala baka sai kai da'awan sunna ba. Ita sunna ba ta gidan kowa bane, ba ta gidan uban kowa bane, ba inda ake rijistar mutane. Karatu za ka yi karantar da jama'a, ita ce sunna. Kuma aiki da sunna, wannan ita ce sunna. To amma akwai tambihi da muke so mu yi da kuma ƙara wayar da mutane akan da'awarmu da muke so mu ƙara jama'a, wanda ya fahimta ya fahimta, wanda bai fahimta ba ma ruwansa, amma dai muna so mu ƙara bayani ne. Saboda wasu na ganin kaman yadda 'yan Izala suke zuwa suke yaɗawa, wai kwangila aka ba mu. Wasu kuma suna ganin a'a, akwai wasu malamai ne wanda ba sa son Izala, su suka ɗau nauyin mu don mu zo mu ci mutuncin Izala. To kaga wannan gaskiya zalunci ne kuma ba daidai ba ne. To amma wannan tunanin cewa mutum ya zo da da'awa ta tauhidi, da'awa ta aƙida, a ce kwangila aka bashi, wallahi Turawa ne suka sa mutane a cikin kwakwalensu. A yau Turawa, Sheikh Usman ɗan Fodiyo a wajensu mutum ne kawai ya tashi ya bubbuge mutane, ya yi danniya da sauransu. Haka Turawa suke. To kuma sun ga fikiran a cikin mutanenmu na yau. Babu inda aka ce aka yi da'awa ba ƙarƙashin Izala sai a ce kwangila aka baka. Dan Allah wannan su sake tunani. Yau saƙo muke so mu kai, musamman mun san a cikin Izala akwai masu sauraron mu kuma akwai masu fahimtar mu. To za ku ji muna musu magana na fahimta da wanda ya kamata su gane. Saboda haka mu ba mu ɗauka kanmu malamai har na social media ba. In ka fito social media ka zage mu, ka ci mutuncin mu, na rantse a social media ba malamin da ya tsira da kalman jahilci, babu shi a social media. Ba malamin da ka sani a social media wanda ba a kira shi jahili ba. To kuma mu damu ba mu damu da yan social media ba. Ba mu damu da su ba. Saboda haka wannan shine. Da'awan da muke yi zuwa jama'a shine manzon Allah sallallahu alaihi wasallam tun yana da rai Allah ya nuna masa wannan zamani da muke ciki da kuma bala'in da zai faru a wannan zamani. Don manzon Allah sallallahu alaihi wasallam bar duniya ba sai da Allah ya faɗa masa, ya nuna masa duk abin da ya faru tun daga farkon, tun daga zamanin shi har ƙarshen duniya. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ba mu labarin wannan zamani namu, cewa zamanin da musulmi za su faɗa cikin ƙasƙanci da cikin rauni. Sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa Allah ba zai ɗauke wannan ƙasƙanci da rauni ba ga al'ummar musulmai. Manzon Allah ce sai sun dawo addini. To jama'a, kun ji asalin da'awar mu shine mutane su dawo addinin Allah. Ni da kai mun sani idan muka ce addinin Allah, kun ga babu shirka. Shirka ga baki ɗayanta babu ita, kowace iri ba za a yi ba. Shirka 'yan ɗariku ba za mu yi ba, shirkan 'yan Shi'a ba za mu yi ba, shirka 'yan Ƙadiriya ba za mu yi ba, haka shirka 'yan Izala ba za mu yi ba. Wani zai ce 'yan Izala shirka kuma, eh, shirka 'yan Izala shine dimokuraɗiyya. To mu har ita dole sai an guje ta. Sannan bayan mun guje shirka da kafirci da munafunci, sai mu guje masu aikata ta. Shi yasa mu ba ruwanmu, alwala wal bara ɗin mu ba kan ɗariku ba ne kaɗai. Kamar yanzu ga yanzu a Najeriya wani malami zai fito ya hau hau akan alwala wal bara, akan 'yan bidi'a, a musu kaza, a musu kaza. Amma kuma ga asali mushriki can ɗan demokradiyya, shi kuma babu alwala wal bara akan shi. In suka gan shi su tsuguna su gaishe shi, su martaba su girmama shi. A'a, to dan Allah min bacin ɗan ɗarika mai shirka da ɗan demokradiyya mai sa doka ba dokan Allah ba. Masu cewa ba ruwansu da addinin, masu iya baki ƙoƙarin su ga ƙarshen addinin. Ni na ganin ai duk ɗaya ne wannan. Shi yasa mu a cikin alwala wal bara ɗin duka wayannan mushrikai da munafukai da kafirai ba mu da ruwanmu da kafircin su, kuma babu ruwanmu da masu yi. Shi yasa ba wanda muke girmamawa a cikin duk wayannan. Na rantse da Allah, inda ce za mu girmama wani a ƙasar nan ko mu ga mutuncinsa a ƙasar nan, na rantse da Allah Sheikh Dahir Bauchi, babu shak Dahiru Bauchi ne za mu ga girmansa sai da shekarunsa. Amma tun da ga ba ma ganin girman Dahiru Bauchi, wallah ba za mu ga girman wani karen Yahudawa wai sun shugaban ƙasa ba, wallah ba za mu ga girmansa ba.
Shi yasa ni ina godewa Allah, Allah ya kawo ranar da za a ce a Najeriya yau 'yan ɗariku sun ansa mulkin ƙasar nan. Ya kake gani? Eh? Duk 'yan Izala sai sun sai carbi sun riƙe. Za mu ga inda za a yi, za mu ga waye isa ya fito ya suka ɗarika kuma a ranar. To mu wannan shine. Sannan da aka ce addini a wajen Allah babu bidi'a, saboda haka mun ƙi jinin bidi'a kuma ba ma yi, kuma mun barranta da masu yin bidi'a. Ba ruwanmu da duk wani wanda ka san yana bidi'a, ba za mu girmama shi ba, mu ko sallama ba za mu masa ba. Haka kuma duk wanda yake shirka ba za mu girmama shi, ko sallama ba za mu masa ba. Ciyaman ne, minista ne, ɗan majalisa ne, shugaban ƙasa ne, vice ne, mu da su da karnuka ɗaya ne a wajenmu, ba su da wani kima idan sanda suka bar wannan aiki da suke dawa. To amma ga da ustazai an fito ana ta alwala bara akan ƴan ɗariku, Allah sarki ƴan ɗariku. Kowa ya raina su, ku samu gwamnati ku huta. To mu ba ruwanmu, inda muka ƙi jinin ɗan ɗarika ba ma ganin girmansa, haka ba ma ganin girman ɗan demokradiyya, haka ba ma ganin girman boka ko kafiri ko mushriki. Wannan ita ce alwala'u wal bara, kuma wannan ita ce addini a wajenmu. Ba za a yi bidi'a ba, ba za a yi shirka ba kowace iri, kuma sai an kafirce masu aikata ta. Wannan ita ce kiran da muke wajen dan manzon Allah ya ce ba za a ce raunin nan ba sai lokacin da muka dawo addini. To jama'a, za mu tsaya mu karantar da mutane addini, kuma mu yi shi a aikace, kuma mu koya mutane a aikace a dawo addini. To bayan an dawo addini sai da mu ta bi ta tashi. Domin su 'yan demokradiyya sun ce duk wanda zai addini za a kyamace shi, ko su kulle shi ko su kashe shi. To a wata hadisi manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, sahabbai suka tambaye shi me sababin wannan rauni namu, ba mu da yawa ne? Manzo Allah ya ce kuna da yawa. A ƙarshe sai ya ce me? San duniya da tsoron mutuwa. To lokacin da za ka yi addinin nan fa da manzo Allah ya ce ka yi, ba za a ƙyale ka ba. To lokacin za mu koya mutane mu cire musu tsoron mutuwa. Lokacin za mu koya mutane mu cire musu san duniya. To kaga ashe akwai me? Akwai aiki a gabanmu. To kaga mu da muka ɗauko wannan aiki, me ruwan mu tsaya muna wani raddi da wani wanda aiko shi aka yi, wanda ba shi bawa ne, bai isa ya abu ba sai abin da ubangidansa suka ce ya yi. Kuma aikin mu ai ya fi mu tsaya mai rigima da Izala. Aikin mu ya fi mu tsaya mai rigima da Shi'a. Aikin mu ya fi mu tsaya mai rigima da ɗarika, saboda mun san wanda suke ɗore musu gindi. Kai mu mun ga muku hatta wa'annan 'yan karnukan demokradiyyan mu mun fi ƙarfin su, saboda su ma bayi ne, umarni ake ba su. Ana muku magana asalin wanda suka shuka kafircin, kuna maganan wasu karnuka da aka aiko. Haka wani tunanin za mu tsaya muna rikici da wani bawa a social media, a'a, mu ba za mu yi wannan ba. Shi yasa tsakaninmu da Izala kawai karatu, littafi muka sa, muna ƙalubalanta in ka isa ka sa littafi na aƙidar Ahlus Sunna wal Jama'a kuma ka ce a karanta a aiki da shi, idan ba su ƙwace masallacinsu ba. In ka isa ka gwada. To mu aikin mu kenan kawai, in dan Izala ya zo buɗe littafin mu karanta, ai ka yarda da sunna, mu yarda da sunna. To jama'a, lokacin da muka dawo addini, to kuma lokacin za a nemi rayuwarmu. To a lokacin za mu tsaya mu koya mutane jihadi, asalin jihadi da ka sani, mu kare kanmu, mu kare addininmu. Lokacin za ku ga mun fito da littattafai na jihadi, mu kawo tarihin yaƙoƙin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ana musu alƙawari a wani karatu da muke rayuwa da tarihi ko tarihi da rayuwa ne, na ce har takobi sai mun kawo, mu nuna muku da manzon Allah ke sare kan arna. Saboda haka komai me daki daki ake bin sa. Mu yanzu a tunaninmu, a ganinmu, kuma wanda ya fi daidai shine mu tsaya a karantar da jama'a. To yaushe muka fara karantar da jama'a? Amma kwana nawa ne? Har kun fara haushi? Ai da saura tukun, ku jira, ba ya komai ba. To kun ga idan kun fahimci wannan shine da'awarmu, da kuma kwaɗaitar da mutane zuwa ga wani kasuwanci da Allah subhanahu wata'ala ya nusantar da jama'a cikin suratul Safi. Allah yake cewa ya ku wanda kuka yi imani, shi ba zan nuna muku wani kasuwanci ba wanda za ta tsiratar da ku daga wutan jahannama, daga azaba mai raɗi? Allah ya ce ku yi imani da Allah, ku yi jihadi da dukiyoyinku, ku yi jihadi da kawunanku. Allah ya ce zan yafe muku, zan sa ku aljanna. Allah ya ce wannan ita ce babban nasara da makoma mai kyau. To wannan shine mu da'awarmu.
Shi yasa kullum kowane lokaci muka samu za mu dinga ƙara bayyana mutane. Shi yasa ku kiyaye, da'awanmu ya sha bamban da da'awan Muhammad Yusuf. Da'awanmu ba da'awan su Muhammad Yusuf ba ne. Kuma idan dai kana da hankali, in kai ba jaki ba ne, za ka gane. Da'awan Muhammad Yusuf, Muhammad Yusuf ya ce musu Boko Haram. Mun kuma wajen mu Boko Halal. Kaga tun anan mun sha bamban. Muhammad Yusuf bai bi manhaji na Ahlus Sunna ba. Muhammad Yusuf ya zo ya samu mutane suna boko, wanne yana kasuwa, yana kaza, duk ya tattaro su. Sai ce wai a zo a jihadi. Dan Allah haka manzon Allah yi? Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam sai da ya fara karantar da jama'a. Shi yasa ku duba an suratul Safi, Allah ya ce me? Aminu billahi, yu'minuna billahi, tu'minuna billahi, ai aminu billahi. Ku yi imani da Allah. Kaga me ba Allah ya fara nuna? Ashe ka fara sanin Allah. Dan in baka san Allah ba, na rantse da Allah ba za ka yi jihadi da kuɗinka ba. Idan baka yi jihadi da kuɗinka ba, wallahi ba za ka yi jihadi da me? Da dukiyanka ba. Wallahi ba zai yi ba. Ba zai taɓa yiwuwa ba. Saboda haka shi yasa muke bi daki daki. Mu a wajenmu, a manhajinmu shine a fara karantar jama'a. Karantar jama'a nan, Allahu a'lam, zai ɗauka shekara 50, 60, har 100. Ana nan dai ana karantar jama'a kuma ana koya musu aiki, ana yi aikace. Bayan nan fa sai mu tafi marhala ta biyu, ita ce amma mutane me? Shine a kwaɗaitar da mutane jihadi da dukiya. Kai yanzu kawai kun fara karatu da ɗalibi shekara 1, sai ka ce zai sayar da motar shekara kuɗi za a gina masallaci, zai saurare ka ne? Kaga ashe an wuce wancan ka'ida na farko, sai ya yi imani da Allah. Imani da Allah shine san in ya bada kuɗin nan bai asara ba. Kaga karatun nan tana buƙata fa da yawa a ƙasar nan. Sannan wanda bai iya ba kuɗin sa ba, za ka ce zai fito jihadi ya kashe kansa? Ya tara amarya da yara da wannan, kaga ba zai yi ba. Shi yasa shi ba manzo Allah da ya zo ba kai tsaye ya ce mutane su je su jihadi ba, sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya fara karantar da al'umma. To amma shi maganar gwamnati gwamnati, mu ko ba haka ba. Allah ya gani abin da muka sani kenan. Amma mu kan fa littafi za mu sa, wata ran mu fiqh, wata ran mu haka za mu ta karantar jama'a. Saboda mu mai alƙawari wa Allah sai mun karantar da addinin Qur'anin baki ɗaya, ba tare da mujamala ba, ba tare da ɗaga ƙafa ba. To kun ga da'awan mu da na Muhammad Yusuf ba ɗaya ba ne. Kuma duk wanda ya jingina da'awan da na da'awa Muhammad Yusuf, to ko dai jaki ne ko kuma dabba mara fahimta. Amma ba mu da alaƙa da Muhammad Yusuf. Za ka iya samun wataƙila wani karatun ya dace da karatunsa, saboda wata ran Alƙur'ani yake fitowa da shi, mu ma kuma Ƙur'ani muke buɗewa. Ashe ya ga da'awar mu zai iya zama me? Za mu iya haɗuwa a wajen wata aya, a wajen wata maslaha, mas'ala, amma ga me? Ba iri ɗaya muke ba. Shi yasa ƴan uwa, da'awar mu ba da'awan su Muhammad Yusuf ba ne. Sannan da'awar mu ba da'awan malaman ƙasar nan naku ba ne. Misali, da'awar mu ba irin da'awan Sheikh Abdulaziz Idris ba ne. Kai ma ka sa bambanci. Domin shi Sheikh Abdulaziz Idris za mu haɗe shi wajen yaƙan shirka da yaƙan bid'a da alwala'u wal bara'u. Za mu iya haɗuwa shi a wannan wajen. To amma duk da shi dokta ya ce ko Sheikh ya ce a fito a zaɓi PDP, APC, mu ce me? A'a, bar mu. To kaga mun sha bamban da shi a nan. Saboda na ga wasu attawan suna ganin ko sun gan mu a wajen dakta, suna tunanin dakta ne ya ɗauka kwangilan mu. Dan duk tunanin jama'a kenan. Da Idris ne ya sa mu zo, tun ga shi bai san ƙungiya mu ci ƙungiya. A wannan zalunci ne in kai wannan tunani. Shi yasa Dr. Idris malami ne a wajen mu. Amma kun ji da'awan nan ma ba irin nashi ba ne. To ka ɗauko sauran malamai, za ga cewa mai da'awan ba ɗaya ba ne, amma za mu iya haɗuwa da su a wani waje. Don duk ran da aka taɓa tauhidi, aƙida, waye, za ga mu tare da waye? Tare da Dr. Idris. Haka irin da'awanmu ba irin da'awan Sheikh Muhammad Umar Sani Rijiyar Lemo ba ne. Shi yana da nashi manhaji. In ilimi ne, karatu tsantsa za ka sha a wajen. Wannan muna yaba masa. Kuma ba ka taɓa jin kanmu tsakaninmu da Dr. Muhammad Sani Rijiyar Lemo fa. Me yasa? Saboda shi ba ran da ya kaje na fitowa cewa ai PDP ko APC. To kaga ba ruwanmu da shi.
Sannan da'awan ba irin da'awan wancan bane, muna maganan wanda suke rai ne, ba wanda suka rasu ba. Ba irin da'awan Abdulrazak Haifan bane. Kai ka san ba ɗaya bane. Abdulrazak Haifan a sanin mu ba malamin da ya kai shi riko da sunnan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam duk Najeriya. Ban ce ma kowa ba. Sheikh Abdulrazak Haifan duk Najeriya ba malamin da ya kai shi riko da sunna. Amma ga shi ma bai taɓa zuwa ya tallame demokradiyya ba. To shi sa ga da'awar mu namu ta sha bamban. Domin duk wanda ya fito a Najeriya ya tallan demokradiyya, kowane ne, idan gemunsa yana jan ƙasa, na rantse da Allah ba za mu ƙyale sai masa raddi. To wannan kun ji kenan. Wanda za su ce, a to wannan wani da'awa ake, an kawo sabon awa, ba sabon abu bane. Manzo Allah ne ce mu koma addini. To mu kuma bincike addini ga addinin ashe ba a shirka a addini, ba a bid'a a addini, kuma ana ƙiyayya ga masu shirka, kuma ana ƙiyayya ga masu bid'a. Muka ce to shikenan, wannan shine addinin mu. Kuma mu ba mu taɓa kiran wani mun ce zai ɗauka makami ya je ya yaƙi 'yan demokradiyya ba. A'a, ba mu taɓa kiran wani haka ba. Kar ka yi demokradiyya sai da me yasa shirka ce, karatu ya ƙare. Me za ka yi? Wanda ba sa demokradiyya, wanda ba sa zaɓen mutuwa suka yi, ka je ka ciyo da sana'anka, ka kama ganka cire bauta wa Allah. Kuma in dai mun bar yin demokradiyya dan Allah ba dan wani manufa ba, na rantse da Allah, Allah sai ya ba mu wanda ya fi ta alkhairi, kuma ita ce shari'an Allah. Allah ne fa ce wa mai taqillaha yaj'al lahu makhrajan. Allah ya ce duk wanda ya kiyaye dokokin Allah, Allah zai kawo masa mafita. Dan wasu suna ganin to kun ce kara demokradiyya, to me za a yi? Shiru za mu yi, zama za mu yi? A haka za ka yi, domin barin demokradiyya mu a wajen mu addini ne, bautan Allah ne. Sai haka mu bar demokradiyya, mu bar shirka, mu bar bid'a kowace iri. Wannan ita ce me? Ita ce da'awar namu. Shi yasa kamar da Allah ya faɗa a wancan suratul Safi da Allah yake kwaɗaitar da mu zuwa ga me wannan kasuwanci, mu ma haka muke kiran ƴan uwa zuwa ga wannan kasuwanci. Ku zo mu karatu, mu aiki da shi, ku zo mu jihadi da dukiyarmu da kawunanmu. Shi yasa mataki mataki ne. Sannan muna so mu tsokaci akan abin da yake faruwa a Najeriya da ma abin da zai faru a Najeriya. Wallahi akwai wata karatu da muka yi sunanta Inna Lillahi wa Inna Ilaihi Raji'un, wanda Facebook sun share karatun nan. Muke faɗan hatsarin da ke zuwa wa Najeriya, musamman nan arewacin Najeriya. Cewa wata bala'i zai zo wa Najeriya, wallahi sai 'yan kuɗinku masu kuɗin ƙasanku sun gudu sun bar ƙasa, musamman arewa. Sarakunanku wallahi sai sun gudu sun bar arewa. Malamanku na addini wallahi sai sun gudu sun bar arewa. Ba wanda ya zauna a arewa sai talaka, kuma talakan zai ci kansa da kansa. To akwai wata barazana mai ƙarfi da yake fitowa, wanda wannan masifa sai ta ninka masifan Boko Haram sau miliyan 10. In baka sani ba ka sani. Wata masifa ne wannan? An fara shigo da wasu mutane suna ikirarin jihadi wanda ba su yi karatu ba. Yau muna wannan bidiyoyin kuna zagin mu, kuna tsine mana. Su idan suka zo ba za su muku wa'azi ba. Kawai sai dai su kama ku su yanka, sai dai su kama ku su kashe, ko wa'azi ba za su yi don ba su iya ba. Kuma wannan mutane sun fara bayyana. Wannan hatsarin muka yi tambihin shi a wancan karan. Yana nan zuwa, wallahi yana nan zuwa. Kuma idan wannan bala'i masifa ta zo, zaluncin dimokuraɗiyya ba zai iya kau da shi ba. Adalcin musulunci ne kawai zai kau da wannan masifa. Kuma wallahi malamai su ji tsoron Allah. Wallahi malamai su ji tsoron Allah. Malamai su ji tsoron Allah don wannan masifa ta kansu za ta fara. Wallahi muna faɗa ne saboda ko za su ji tsoron Allah su gyara. Wallahi ku ji tsoron Allah. Ku daina yaudarar mutane a Najeriya cewa wai matsalar Najeriya addu'a ne. Wannan shekaran ka san malamai suka tafi aikin hajji? Kuma duka su ba wanda ya biya da kansa. Wai gwamnati ta biya musu waje su ma ƙasa addu'a. Ka san nawa aka ba su ka bar ma iyalansu a gida? Me yasa da zai wuce da za a ba shi kuɗi ya bar ma iyalansa, me yasa bai ce a'a A bar iyalai na, za mu yi addu'a. Me yasa ya amsa kuɗin? Wani ya ce to shi Allah nan ba iya roƙonsa sai an je Saudiya ne. Duk malamin da yake cewa wai matsalar Najeriya matsalar addu'a ce, wannan ya ci amanan al'umma manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Matsalar Najeriya ba matsalar addu'a ba ce, zalunci ne da shirka da kafirci da ya ƙaƙa tutu a nan ƙasar namu, wanda kuma wallahi idan malamai ba su dawo sun karantar da mutane addini ba, sun cire kwaɗayi, sun cire tsoro, don wallahi duk al'ummar ta rayu a cikin kwaɗayi da tsoro, na rantse da Allah wannan al'umma ta riga ta halaka, wallahi ta halaka. Shi jama'a mu koma ga addini. Ba sai ka zo wajen mu kai karatu ba. Duk wani malami ka sai malamin sunna, wallahi ya iya karatu, kuma wallahi ya san karatu. Ka je maka karatu, ka tsaya ka bi Allah. Ko baka ji daɗi a duniya ba, ka je ka samu lahira. Wannan fa ita ce ake gaya ma jama'a kullum. Saka wannan masifa za ta bullo kai ko ta fara bullo kai, na rantse da Allah ba wanda zai sha, kuma ta kan malamai za ta fara. Me yasa lokacin da aka zo yaƙin Boko Haram da ta fara, kusan malamai nawa aka yanka? Sai ta fara bi ta kan malamai fa kafin ta fara zuwa kan mutane fa. To haka wannan. Sannan in zan suka zo gari, ba ruwansu da ku. To da su an riga musu karatu cewa yanzu duk Najeriya menene? Kafirai ne, kuma suna kan wani ka'ida ne sananne a wajen malamai. Sai da haka duka yanzu sun muku suna kafirai. Har mu da ka jiyo muna iya sukan demokradiyya na zage mu, har mu ba sha za mu yi ba. Yasa na gaya muku zaluncin demokradiyya ba ta kau da wannan masifa mai zuwa ba, wallahi sai adalcin shari'an Allah. Malamai, ku bar tsoro, ku cire kwaɗayi da tsoro, ku zo ku yi wa Allah hidima. Dan babu bala'i da ke samun al'umma a duniya shine malamai su lallace. Idan malamai suka lallace, to al'umma gabaki ɗaya ta lallace. Shi yasa kuke ganin al'amarinmu. Shi yasa ku ji tsoron Allah. Matsalar Najeriya ba matsalar addu'a ba ne. Na rantse da Allah mun sha faɗa kuma za mu ƙara faɗa. Da za a kwashe mu duka a jirgin sama a kai mu Saudiya, muka tashi da mu dawo da rigan Ka'aba, kowa ya malin malin da ita, ƙarshen addu'a kenan. Na rantse da Allah, Allah ba zai amsa ba. Kuma wallahi matsalan ba za ta kawo ba, domin matsalar Najeriya ba matsalan addu'a ba ne. Kamar da ka san matsalan cefanen gidanka, ai ba addu'a kake ba ko? Tashi kake ka je ka nemo aiki ka yi. To haka Najeriya fa. Tashi za a yi a kore shirka da bid'a da zalunci. Saboda haka wannan shine mai saƙon mu zuwa ga yin izala. Saboda haka wannan izala zai kan mun zo muna yaki da izala ne ko muna so mu kashe mata kasuwa ne kaza, a'a. Mu muna ga abin da muke talle, ko mun san daman su za a fara koro mana kan hanya. Saboda haka mu ba abin da ya haɗa mu da izala. Kuma su ji tsoron Allah su dawo. Dan wayannan shugabannin da suke shugaban izala yau ba su suka gina izala ba. Wanda suka gina izala fa suka ɗaura ta akan hanya sun rasu. Ko kuma kuka zo kuna cin amanan izala, kuka mai da ita kamfanin samun kuɗi. Wannan abin ne ba kwa so a faɗa, kuma duk duniya ta sani. Duk duniya ta sani. Lokacin su Sama'ila Idris, Allah ya ƙara masa rasu, Mahmud Gumi, babu wannan bokaye, babu wannan rashin mutuncin shirka da bidi'a a doron ƙasa. Sun tsaya sun yi aiki iya daidai gwargwadon su. Amma yau kun juya akalar abin, kun maida ita can siyasar duniyanku. Saboda haka wannan shine, mu ba abin da ya haɗa mu da izala. Sannan duk wanda yake so in yi magana akan mu kula shi, to mu ga ya gina masallaci ko ubansa ya gina masa masallaci. Amma muddin ba haka ba, mu ga sun baka mota da mashin, sun gina maka masallaci, suna biyan ka kuɗin wata, to ka zo ka ce mana me? Kai tsakaninka da Allah za ka yi mana adalci? Sannan muna sha faɗa, aƙidinmu shine idan mutum ya ɓata addini ko ya ɗauko rusa addini, za mu zo mu faɗa sunansa, mu faɗa abin da ya yi, don ba za mu ƙarya ba. Yasa duk wanda ya ji mun faɗa abu a kansa yana tunanin ƙarya ne, ba haka ba ne, to sai ya maka mu kotu, ya kai mu kotu. In zai kai mu da Allah ya kai mu ta wanda suka ce akwai kotun musulunci, ɗan dama dama dai a kai mu. Wannan shine saƙon mun. Allah da mun samu matsalan abu ne shi sa ba karatu ba, amma gobe insha Allah za a yi karatu kamar da aka saba. Anan za mu dakata in Allah yadda. Wani dai Allah ba mu ladansa, wani kuskure Allah ya fi mana.